Aijma Hausa Novels, gidan zafafan littattafai. Idan wannan ne shigowarka na farko, ka daure ka danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar fura, kashi na 19. Kawun Aisha ne ya daki ƙirjin Aliyu tare da faɗin, "Don ubanka ka amsa ɗanka ka bar mana gida." Cikin zare idon tare da hargowa Aliyu ya nuna shi da yatsa tare da cewa, "Kar ka ƙara taɓa ni ko zagina, idan ka ƙara zan rama." Yadda ya maganar cikin hargowa ya sa duk gidan sai da suka zabara har Aisha. Da kallo kawai suka bi shi har ya fice a gidan. Umma kuwa sai da Aliyu ya daɗe ta fita sannan ta sauke ajiyar zuciya. Tana jinjina kanta take faɗin, "Jar ubanta." Kawun Aisha ne ya ce, "Wai yaron nan da me yake takama ne? Ki duba ki ga yadda ya shigo mana gida. Na so in hana shi ganin Aisha, ai Umma ke kika ce a bar shi. Ai ni duk tunanina ɗansa ya zo ɗauka." Maman Saddam ce ta ce, "Kin ji ya ce ɗansa ne amma bai so? Wai ya bar wa Umma, wato tunda ke ce nan kika hana masa aure ya bar maki ku ɗan iska." Anty Murja ce ta ce, "Ga 'yar iska can a ɗaki, ai ni wallahi na dawo daga rakiyar Aisha. Ba irin horon da ba a mata ba, ta faɗa na waye ta ce ita san bata san me shi ba." Maman Saddam ce ta amshi zancen, "Ani Aisha ta ban tsoro, muguwar yarinya ce mai taurin ran tsiya. Ko a ina suka haɗu oho, ita uwarsa ta ce shekararsa 5 bai ƙasar. Dafa da munafukai, duk su biyun munafukai ne, ni kuma sai na ga uban da ya tsaya wa Aliyu." Da salama ya shiga falon yayin da akwatinsa yake tsakiyar falon. Cikin murmushi ya ware hannunsa tare da faɗin, "Oyoyo ummina." Jikinta ya sauran faɗawa tana zaune kusa da Innawo. Ya daɗe rungume da ita duk da ya lura ba ta cikin walwala. Fuskar ta ɗaure ta mau bai hana su ɗagawa ya sumbace ta ba. Cikin sauri ta sa hannunta ta share inda ya sumbata tare da faɗin, "Me ya kawo ka? Aliyu, me ka zo yi a wannan lokacin?" Miƙa hannun yayi ya riƙo na Innawo yana faɗin, "Matas, anya kuwa kin yi farin ciki da ganina?" "Ban yi ba, duk ka tsofe ka yi gemu biya biya, sannan za ka waiwaye mu? Wai ma ina ka je ne ka iso ka kasa shigowa gida?" "Wani saƙo na ba da, duk kuna lafiya?" "Lafiya lau," Innawo ta faɗa sannan ya juya ya kalli umminsa da har yanzu yana kan kafaɗar ta ya ce, "Ummi ke fa?" Cikin ɗaure fuska ta ce, "Na tambaye ka baka bani amsa ba fa, kuma kana tambaya ta. Na ce me ka zo yi ƙasar nan a daidai wannan lokacin?" "Ni ummi na zo na gan ku ne." "Ƙarya kake Aliyu, ina ka je yanzu kafin ka shigo nan?" Jim Aliyu ya tare da kau da kansa zuwa can ya juyo ya ce, "Can gidan na je." Inna wace ta kalle shi ta kau da kanta tare da sa tagumi. Ita ko ummi tsare shi da idon ta yi tana faɗan, "Gidan sa Aisha?" Kasa amsawa yayin da ummi ta sake jefa masa wata tambayar, "Ɗan naka ne ko kuwa ba naka ba ne?" Leɓensa na ƙasa ya ciza da ƙarfi sannan ya sunkuyar da kansa sosai tare da faɗin, "Ummi ki tsaya ne miki bayani. Tambayar ka ne Aliyu, ka bani amsa. Ɗan naka ne ko ba naka ba ne? Shine zan maki bayani ai yanzu ummi. Wallahi Aliyu zan ci ubanka. Bana wasa da kai, ni ba sa'ar ka bace. Na tambaye ka ka bani amsa ɗaya tal. Idan ba haka ba wallahi ranka zai ɓaci." Juyawa ya kalli Innawo cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Innawo, dan Allah ki ce mata ta tsaya ne mata bayani." Kin juyowa Innawo ko ta kalle shi. Cike da tashin hankali ya ce, "Innawo, ke ma fushi kika yi? Dan Allah ku tsaya ku fahimce ni. Ba wanda zai tsaya ya saurare ka a nan, magana ɗaya nake son ji a gurinka. Naka ne ko ba naka ba ne ɗan?" Jim ya idonsa cike da hawaye sosai. Yake ƙoƙarin mayar da su a hankali ya ce, "Nawa ne ummi." "Tar, ka yi asara Aliyu. Ashe baka da mutunci? Ashe ɗan iska ne kai, wawa mazinaci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Aliyu yake maimaitawa da ƙarfi. "Dole ka kira Allah, munafiki kawai wanda bai jin tsoron Allah. Sai ka je ka ɗauki ɗanka kai ma ubanka. Kusan yadda za ku yi, ni babu abin da ya dame ni." Rasa inda zai sa kansa yi cikin sauri ya nufi hanyar ɗakinsa yayin da ya saurin juyowa ya nufi ƙofar gida. Innawo ta ce, "Kai, ina za ka?" Tafiya kawai yake da alama baya sanin inda yake saka ƙafarsa. Ƙofar gidan ya zauna tare da haɗa kansa da gwiwa. Ya daɗe zaune a gurin sannan ya ji taku ƙafafuwa na kusanto su. Don haka ya saurin ɗago kansa. Maman Sadam ce da Anty Murja rungume da jariran, sai Umma da ke bin sa a baya. Cikin sauri Aliyu ya miƙe ya yi saurin saka ƙafarsa ɗaya a kan dokin ƙofar gidan yayin da ɗaya take ƙasa, hannunsa duk biyun cikin aljihu. Ja suka yi suka tsaya, maman Sadam ce ta ce, "Ba mu hanya za mu wuce. Ku bar wahalar da kanku na zuwa nan gidan. Na shirya zuwa duk koma ina ne, ina nan akan bakana, ba zan amsa yaron ba. Nan gidan ma babu mai amsa, don haka ku juya kawai. Kai, wai shi in tambaye ka, ɗan naka ne wai ko ba naka ba?" Katse ta da faɗin, "Nawa ne, amma ba zan amsa ba. Duk inda za a je a je, ba na so na bar mako, ba zan amsa ba." "Wallahi baka isa ba, in dai ni ce kamar ka amsa ka gama. Idan kai baka amsa ba saboda idon ka a tsaye suke, uwarka za ta amsa.
Cikin tsawa ya ce, za ku tabbatar ba zan amsa ba ne idan wata mata ta sake takowa ƙofar gidan nan, domin duk wata ƙafa da ta sake takowa nan sai na ɓalla ta. Zaro ido suka yi gaba ɗaya. Cikin sauri Umma ta juya tana faɗin, ku zo mu tafi. Sai da suka yi nisa sannan Umma ta tsaya ta ce, idan kana taƙama ne ka fi ƙarfin hukuma, ai baka fi ƙarfin alƙali ba, da ni kake maganar. Inawa ko zuwa ta yi bakin ƙofar ta cikin gida take faɗin, wai kai kana ma da hankali kuwa ko hauka kai ne? Lafiya na ƙalau Innawo, ina sane. A ƙofar gidan ya wuni. Da yammacin ranar misalin ƙarfe 4:34 takardar sammaci ma ta samu Aliyu. Buɗe takardar ya fuskarsa cike da murmushi. Miƙewa ya da takardar a hannunsa ya shiga gidan. Tunda ya buɗe ta bai rufe ba. A falon ya samu Ummi sai faman shekar kuka take yi. Yayin da ya ji muryar Innawo daga cikin ɗakin baccinta tana faɗin, tunda ba za ki bari ba sai ki je ki ta yi. Idan wani ciwo ya same ki sai ki zo ki jinya. A ce mutum ya wuni yana kuka, komai ya zafi maganinsa Allah fa. Ni ko Aliyu bai zo yanzu ba. Na tabbatar ko ma yaya ne ɗan nan nasa ne. Jikin Aliyu a matuƙar sanye ya zauna a falon nesa da Ummi, yayin da kowane saukar hawayenta yake jin takaicinsa cikin ransa. Da haka ya shiga faɗin, Ummi dan Allah ki yi haƙuri. Cike da tsananin zafi ta ce, ranka zai ɓaci, ka sake mun magana. Babu ruwana da kai, mara mutunci kawai, wanda bai san mutunci ba, ɗan iska kawai wanda ya ɗauki zina ba a bakin komai ba. Gara da ka nuna min ka zama tantirin ɗan iska. Ka je ka amsa ƙazantar ka tun wuri ka kai ma ubanka. Nan ba ma riƙe ɗan iska bare mu riƙe ƙazantar ka. Jiya Aliyu ya kamar Ummi na watsa masa wuta. Da haka duk jikinsa ya ƙara sanyi, cikin sanyi sosai ya ce, Ummi ki yi haƙuri don Allah, ki kuma tsaya ki ji uzurina. Dalla gafara can, kai dan baka da ma kunya har kake tunanin ni zan saurara tatsuniyarka, mara kunya kawai. Kama yarinya ciki saboda tsabar rashin kunya jiya tana haihuwa har ka iya shigowa garin nan kowa na kallon ka baka jin kunya kai. To idan kai baka da ɗigon kunya mu muna da shi. Na san ka riga ka zubar mana da mutunci, kowa ya san wannan labarin a cikin unguwar nan har ma da kewayenta. Don haka yau yau ɗin nan ka je ka amsa ɗanka ka bar ƙasar nan, ba za ka kwanar mana a gida ba. Ka ji kuma na gaya maka. Miƙewa Aliyu ya cikin rasa abin yi a daidai wannan lokacin. Innawo ta fito tana faɗin, ni yanzu ba wannan ba, surutun nan ba shi da amfani. Ke ki bari yayyanki su zo kawai a nemi mafita. Innawo idan ina ƙaunar ganin Aliyu to ina ƙaunar ganin mutuwata. Wallahi ban son kallon shi, idan ina kallon shi raina na min zafi, zuciyata na tafarfasa. Jibe shi kawai, ƙaton banza, mazinaci, ɗan iska, fasiki, matsiyaci kawai. Cikin sauri Innawo ta katse Ummi da faɗin, ke ki dawo cikin nutsuwarki. Na ga kina da niyyar yi masa baki, kar ki fara, wallahi ranki zai ɓaci. To Innawo wanda ya aikata irin wannan abun kuma me ya rage mashi? Ai ya riga da ya lalace. Na ce ki yi shiru ko? Ba kama yi ma yaron mugun baki ba kenan, ina ga ka mashi. Kai Aliyu tashi ka shiga ciki. Ajiyar zuciya Aliyu ya sauke mai ƙarfi sannan ya miƙe muryarsa can ƙasa ya ce, Ummi ki yi haƙuri don Allah, na san ni mai laifi ne. Ba cewa ne akan daidai nake ba, matsala kawai aka samu. Ƙoƙarin shiga ɗakin yake ya sake cewa, Innawo ke ma ki yi haƙuri, ba a san raina ba ne, tsintar kaina kawai na yi haka. Sosai wannan kalamin nasa ya shiga jikin Innawo. Tausayin Aliyu ta ji ya ɗan shige ta. Da haka ta haɗa abinci ta nufi kai masa, sai dai tana dire abincin ya ce, Innawo ba zan iya cin komai ba, hankalina ba a kwance yake ba. Murmushi Innawo ta yi mai kama da yaƙi sannan ta ce, duk jarumtar da ka taho da ita Aliyu, ai na ga ka taho da jarumta. Na ji kana ce ma Umma ɗana ka ne amma ba za ka amsa ba, wai ka bata. To kai kanka ka san ba abu ne mai yiwuwa ba kake faɗa ba. Ka san masifa da bala'i irin na Umma. Da a ce ba Umma bace ba sai mu roƙi ta shayar da yaron, bayan ta gama shayar da shi ta bamu. To Umma ko ta amince da haka na tabbatar hankali ba zai taɓa kwanciya ba idan ba ɗan nan aka amsa ba. Ina wani fa ba zan amsa yaron ba. Ban gane ba Ummi, ban gane ba Aliyu. Ka fa amsa ɗan naka ne. Amma wallahi Inna ba zan amsa ba. Ko ita ta ƙirƙiro masifa ma. Ashe ko Umma za ta yi ƙararka. Ai ta ma yi, ga takardar yanzu aka kawo ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan zancen ya waɗe duniya. Na so a rufe abin. Ni na fi son haka Innawo. Aliyu baka jin kunya? Wannan fa babban abin kunya ne. A ce a cikin zuri'ar mu muna da shege? Kash! Aliyu ya faɗa. Innawo shege fa kuke cewa shine kuma
Shege fa kuke cewa shege shine wanda ba a san uban shi ba ai.
Ai ba aure kuka yi ba, ko auren sirri kuka yi? Idan ko har ba aure, Aliyu ko ka ƙi ko ka so sunansa kenan. Ya matsa fuska Aliyu ya tare da kawar da kansa yake faɗin, amma Innawo, wannan yaron ba sunansa kenan ba, kuma idan har ana gaya masa haka za a dinga samun matsala. Miƙewa Innawo ce tana faɗin, Allah ya raba mu da ita, kuma ina baka shawara aje duk wata rashin kunyar ka har sai zuciyar umminka ta yi sanyi. In ba haka ba ta iya gaya maka kalma marar daɗi, dan tana cikin fushi sosai. Tana gama faɗin hakan ta fice yayin da ya bi bayanta da kallo. Ko da ranar da Alhaji Umar da Sani suka zo gaba gaba suka sa Aliyu faɗa, babu irin wanda ba su masa ba. Sosai ya roƙi su tsaya su saurari uzurinsa, amma Alhaji Umar ya ƙi bashi wannan damar. A cewarsa ba shi da wani uzuri da zai sa su saurare shi idan har zina ne ba aure ba. Ba su buƙatar uzurin shi, don haka ya sunkuyar da kai kawai. Cikin yanayin da ke nuna yana jin kunya, daga ƙarshe Alhaji Umar ya ce tunda sun kai maganar kotu, babu wani hukunci da za su iya ɗauka, a bari a shiga kotun. Cike da faɗa Ummi ta ce ai shi kaɗai zai je, babu wanda zai je kotu a cikin gidan nan. Ƙara sunkuyar da kai Aliyu yayin da ya ji muryar Alhajin yana faɗin, ke dai ki zauna a gida, amma dole a samu wanda zai raka shi. Hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar, don haka yanzu mafita ake nema. Miƙewa Ummi ce ta bar ɗakin yayin da duk suka shiga yi ma Aliyu nasiha. Bayan sun gama da Aliyu, gurin Ummi suka nufa, nan ma dai nasiha suka yi ta mata akan haƙuri a duk halin da ka tsinta kanka a ciki. Washe gari misalin 7:30 Aliyu ne fito cikin ƙananan kaya. A kicin ya sami Innawo, bayan sun gaisa ya ce, ina Ummi na? Kallon shi ce ta ce tana kwance, sai bayan sallar asuba ta samu bacci. Jim yayi sannan ce, don Allah Innawo ki bata haƙuri. Kin ji, wallahi tsautsayi ne kawai. To na ji. Ai Allah ya kawo mana mafita ma. Amin. Ya faɗa a hankali sannan ya juya ya fita. Wannan zaki miƙa wa Aisha, idan da hali ki ɗauko yaron. Amsar jibga-jibgan ledojin guda biyu matar Malam Idi ta yi a hannun mijinta, sannan ta kalli Aliyu da ke gefe ta kaɗa kai ta yi waje. Wurin zama Malam Idi ya ba wa Aliyu sannan ya zauna kusa da shi. Kusan minti 10 sannan matar Malam Idi ta dawo rungume da jaririn a hannunta. Malam Idi ne ya miƙa hannun ya amsa yaron sannan ya miƙa wa Aliyu. Nan da nan murmushi ya bayyana a fuskar Aliyu yayin da ya ƙura wa yaron ido. Da ƙyar ya iya ɗagowa ya kalli matar Malam Idin ya ce, Anti, Aisha tana lafiya dai ko? Eh, lafiya lau take. Mai da hankalinsa ya kan yaron da ke ƙoƙarin wangale baki, sannan ya sake ɗagowa ya ce, ba ta cikin wata matsala ko? Ito, gaskiya dai na same ta tana kuka dai. Ga yaron ma ba a masa wanka ba. Ita dai na ga alamar ta yi wanka. Jim Aliyu ya cikin sanyin jiki sosai zuwa can ya ce, to ta karya kuwa? Gaskiya bana tunanin ta karya. Da alamar dai tana cikin damuwa sosai. Dan kayan da na kai yanzu ma cewa ta yi in dawo maka da su, da ƙyar ta bar su. Ajiyar zuciya Aliyu ya sauke sannan ya ce, Anti dan Allah ki min ƙoƙari ki sa ta ci abinci, sannan ki ce mata ta kwantar da hankalinta. Ina nan ba zan tafi ba har sai mun samu mafita da yardar Allah. Ta kwantar da hankalinta, ina tare da ita. Daga Idi har matarsa cike da tausayawa suke kallon Aliyu. Hakika shi ma cikin damuwa yake. Ruwa matar Malam Idi ta sa ta yi wa yaron wanka sannan ta naɗe shi, da nufin idan ta mayar da shi za ta canza masa kaya cikin wanda ta kai yanzu. Aliyu bai bar gidan ba har sai da ya tabbatar Aisha ta ci abinci, sannan ya ba wa matar Idi kuɗi ya ce ta dinga leƙa ta akai-akai, abin da babu a cikin kayan a saya, idan ana buƙatar wani abu kuma a masa magana. Ranar da Aisha ce kwana 4 haihuwa ranar ce ta kasance ranar da za a shiga kotu. Misalin ƙarfe 8 na safe Aliyu ya gama shiryawa tsaf cikin manyan kayan shadda cewa da ta amsa sunanta. Sosai ta karɓe sa matuƙa yayi kyau sannan ya ɗaura hula. Ba ka taɓa kallon sa ka ce bai da iyali a gida saboda kwarjininsa. Aliyu kyakkyawa ne na gaske, hasken fata ne kaɗai bai da ita. Dogo ne mai dogon hanci, uwa uba iya ɗaukar wanka ma. Dan ko ka ga ya sa kaya sai ka ɗauka ma ya shirya yin gayu ne, ko da kuwa cikin damuwa ya yi ta. A falo ya cidda Innawo tana ta faɗin, kawunka ya ce daga can zai wuce, ni kuma ina nan zuwa. Gyaɗa kai yayi sannan ya fice a gidan. Cike da harabar kotun yake da mutane, babban kotu ne da ake shari'a kala-kala. A nan ba a fara shiga kotun ba ya nemi guri ya zauna. Bai ga wani daga cikin 'yan gidan su Aisha ba. Haka ma kawunnansa ba su zo ba. Zuwa can ya hango Umma da gayyar yaranta sun sauko daga mota, sai dai babu Aisha a cikin su. Bala'in ƙosawa da ya ga Aisha ya sa shi jin hankalinsa ya fara tashi. Zuwa can hankalinsa ya koma gun Innawo, ganin ta tare da Ummin da abin ya yi matuƙar bashi mamaki. Zuwa wannan lokaci bakin babban kotun cike yake da ɗan adam, sai dai har wannan lokacin bai ga Aisha ba. Duk inda zai kalla ya kalla amma babu ita. Daga can ya hangi wata mota ta faka, wani mutumi ya gani Ya fito, dattijo ya zagayo ya buɗe ƙofar motar. Aisha ga ta sako ƙafa tana rungume da yaron a hannunta, sai dai bata iya ɗago kanta har ta fara takuwa tana ɓoye sukanta da fuskarta da hijabinta. Can gefen su Umma ta koma ta rakuɓe yayin da dadinta ta isa gurin su umman su. Tunda ta sako ƙafar ta ƙasa, Ummi take mata kallon tsana tare da ita da ɗanta da kallon sosai. Take jin tsanar Aisha ita da abin da ta haifa har cikin ƙoƙarinta. Shi kuwa Aliyu, tunda Aisha ta zauna kallon ta yake yi, idan ta takure sosai ita ɗaya a gefe, ya ji bai son hakan. Da haka ya miƙe ya fara takuwa kai tsaye yake ratsa mutane har ya isa gurin ta, fuskar ta yana daga ta cikin hijabi. Tsaye yayi a kanta ya kalle ta ya kalli yaron yayin da duk idon mutane ya koma kansu.
To masu saurare, a nan za mu dakata. Kuma.